Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A sahun gaba wajen rasa rayuka, inda mutum 15 suka rasu. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Ambaliyar ruwan ta zama abin damuwa a cikin 'yan shekarun nan saboda yawansu da kuma ɓarnar da suke yi. Mafi yawansu dai na faruwa ne sakamakon cikar koguna a lokacin damana. Wannan lamari dai na daga cikin illolin sauyin yanayi wanda ƙasashe da dama ke fama da shi. A jamhuriyar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake tafkawa da kuma mummunar ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutane akalla 27 tun daga ƙarshen watan Mayun da ya gabata, yayin da aka fara damina. A cewar sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar a ranar jiya Laraba 3 ga watan nan na Yulin da muke ciki. 14 sun rasu ta hanyar nutsewa cikin ruwa, yayin da 13 rugujewar gidajensu ne suka yi sanadiyar rasa rayukansu. Ta haka kuma ambaliyar ruwan sama ta raunata mutum 23, kamar yadda hukumar kare jama'a ta bayyana. Waɗannan bala'o'i da suka shafi ƙananan hukumomi 49, sassa 31 da unguwanni ko ƙauyuka 111, sun kuma shafi iyalai 1,495 ke da mutane 10,655. An kuma samu asarar dabbobi har 10,553. Yankin Maraɗi ne lamarin ya fi shafa, inda mutane 15 suka rasa rayukansu. Bakwai sun rasu ta hanyar nutsewa, takwas kuma gidajen da suke ciki ne suka rufta kansu, sannan 12 suka yi raunuka. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da munanan illolin sauyin yanayi kamar fari da ambaliyar ruwa da ke kawo cikas ga lokacin noma. Bisa ƙididdigar da hukumar ta bayar, ana asarar ekoki kusan 100,000 na gonakin noma a kowace shekara sakamakon zaizayar ruwa, wanda ake haddasa asarar amfanin gona da kuma abin dogaro ga dubban manoma. Gaba ɗaya waɗannan ambaliyar ruwa suna faruwa ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a cikin ɗan gajeren lokaci, wanda ke haifar da ambaliya da mummunan yanayi, musamman a gefen kogin Isa, Komadugu, Gulbi, ƙoramu da kuma tabkuna da ke zuwa bazata. Galibin ambaliyar ruwa na faruwa ne a lokacin damina, musamman daga watan Yuni zuwa Satumba. A taƙaice, iyalai 35,000 da jimillar mutane suka kai 200,000 zuwa 300,000 ne ke fama da matsalar kowace shekara. Sai dai ko baya ga wannan, akwai lalacewa da asarar tattalin arziki kan gidaje, gine-gine, filaye, lambuna da kuma dabbobi. Magance yawaitar wanzuwar rigingimu kan matsalar filaye da kawo ƙarshen yadda ake aune hatta da burtalai ne makasudin ɗaukar wani ƙuduri da shugaban majalisar mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi. Ƙudurin da ya gabatar a taron majalisar ministoci na farkon wannan mako. 'Yan ƙasar da dama sun ce wannan matsala ta kai intaha, da haka suka yaba da wannan mataki, kamar yadda Jalla Bubakar na North Labiri ke cewa.
Wallahi mun gode ma CNSP da aikin gari. Wurin da aka kebe na maciya duk an sai da wurare. Inda ma yara suke balo babu, an saida. Ana kashe itace, ana sai da wuri. Babu Niger inda dai baka iske wani sarki ko wani ya tashi ce wani na kakan shi ne, an sai da wurare. In hili kiwo ne, an saida. Hili ne wanda aka kebe na gwamnati dai na shaƙatawa, iska haka na dai abun ga hana can ma an saida. Kuma masu saida wuraren ga.
Hukumomin mulkin sojan Nijar kin sun ba da umarnin dakatar da yanka filaye da masu gonaki ke yi suna sayarwa a bisa izinin masu unguwanni ko masu garuruwan har zuwa wani lokaci. Sai dai wasu kuma na da ra'ayi irin na Abdulnasir na Hantsi Jori da ke ganin wannan a matsayin wata dama ga gwamnatin ta tantance wuraren noma da na rayuwar jama'a.
Watan doka taka iya kasance a wanga lokaci dama ga gwamnati domin ta ƙayatar da wajaje wajen da ya kamata a rayu cikinsu da waɗanda ya kamata a yi aikin noma da su. Saboda in kun ka ɗauka a cikin ma birnin Yamai, akwai wajaje da dama da ya kamata a ce yau ana amfani da shi ne domin noman rani, ba wai don saboda a zo a yi gine-gine. Ya kamata a ce gwamnati ita ce ta san wani waje ne ya kamata mutane su riƙa zuwa domin gine-gine, kuma wani waje ne ya kamata mutane su je domin waɗansu aiki da za su iya kuma su amfana ci gaba ƙasarmu.
Malama Zainabu na daga cikin masu harkokin sai da filaye, ta ce wannan doka ba ƙaramin taimakon talaka za ta yi ba, duba da yadda aka sha wanke shi.
Mutane an zalunce su ƙwarai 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 harkan hilaye. Kaga mutum shi ba gado ba, bai saya da kuɗi ba, in ma saye yayi sayan ƙarya, kai da talaka da adda wurin a gwada maka iko a amshe maka wuri. Mu wallahi mun ji daɗin waga decision, mun daɗe da muke so a yi ta, ba a yi ba tun 2011 muke nan muna ihu.
Amma sai yanzu Allah ya yi abun, kuma komi da lokacin shi. To ina ji yanzu lokaci ya yi da za a gyara secteur de l'immobilier.
Sai dai Dauda Tankama, shi ma mai harkar sai da filaye ne a Yamai, shawarwari ya ba da domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala gabaki ɗaya.
Ya kamata a tsaya a yi tsari na sai da hilaye, ya zana ga hannun wane ne za a saye, tunda bai kamata a sai hili ga hannun mai gona ba ko ga hannun mai gari. Ya kamata duk wanda za ta yi, gwamnati ta tsaya ta yi tsari, abin ya hito ga hannunta a dokance, wanda an san ga wane ne aka saye. A yi takarda guda, ba sai an zo an sake takarda ba.
Sanarwar gwamnatin kan wannan batu ta umarci ministan harkokin cikin gida da ministan shari'a da ke kare haƙƙin bil'adama da kuma ministan tsara birane da gine-gine da su tabbatar da aiwatar da wannan mataki. A ƙarshe an buƙaci jami'an kula da mallakar filaye da dokokin ƙasa da su sa ido su ma sosai don kiyaye duk wani yunƙuri na zamba a wannan fanni. Shirin dai na da nufin zamanantar da ayyukan noma da kiwo da zai ci gajiyar samar da kuɗaɗe daga ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa ta IDA, wanda aka tsara yi cikin shekaru 12. Shirin na farko da zai gudana har zuwa shekara ta 2029 zai kai dala Amurka miliyan 350, zai zuba jari a fannin fasahohin zamani da sabbin fasahohi da tsarin ban ruwa da kuma kyakkyawar ayyukan noma da kiwo. Matakin da shugaban ƙungiyar Senaf ta makiyaya Abdu Nino Gajango ke cewa abu ne mai kyau, duba da yadda za su dogara da kansu. Sai dai in ji shi ya dace a sanyo talaka cikin wannan batu.
A zamna da mutane, a zamna da mutane, a tamtamna tare da su, a ji me suke so. Noma yanzu ya zama na abu ne da dole ka ko ka ko ka so, dole sai ka sa kuɗi. Manoma in an taimake su suna sa kuɗi su, in ba a taimake su ma da kuɗin su suke noma. Kenan yanzu a ga me suke yi, wanda yake da ƙaramin gona yana da buri ya yi babban gona, to shine za a taimaka ya ƙara gonan shi. Amma muddin in ka samo wani sabon manomi yanzu ne zai yi gonan, ka ɗauki kuɗin Banki Mondial ka bashi, wallahi kaman ka ba su shi kyauta. Kuma haka ake yi a da duka, kuma faɗi muke, kuma ba a yarda.
A jamhuriyar Nijar noma ya kwashe kusan kashi 40 cikin 100 na albarkatun cikin gida, kuma yana ɗaukar sama da kashi 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Sashen ya dogara sosai kan ruwan sama. Duk da haka, saboda sauyin yanayi waɗannan abubuwa na raguwa yayin da yanayin zafi ke ƙaruwa. Hamada da yawaitar fari da ambaliyar ruwan sama na da illa ga amfanin gona da dabbobi. 'Yan ƙasar ta Nijar sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan taimako na Bankin Duniya da suke gani zai taimaka wajen bunƙasa ayyukan noma, ko da yake an ji wasu matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke kawo cikas ga waɗannan fannoni.
Ni na jima ina cewa noma da kiwo idan muka ba su muhimmanci za su kasance mana kamar man fetur. Yau kuɗin da muke sa kan abinci yana da yawa, miliyoyi da muke sa don mu sai abinci. Ƙasa kamar ƙasar Nijar wanda in ka ɗauka daga Sai har zuwa Barwa ba inda babu wajen noma. Kenan ba ma jiran Bankin Duniya za mu yi ba, mu ne za mu ɗauki kuɗaɗe makuɗai mu sa don mu samu incin wajen fannin nan. Mu ci da kanmu har ma mu saida ma wani.
Mutane ko ba wasu kuɗi ba suna so su yi gonakin su, su ɗan noma don saboda samu abin da za su ci. Mai da yake yanzu kuna ayyuka, kuna cikin gonakin, kuna cikin ayyuka, sai an daba su su kwashe awakin ku, su kwashe wasu ragunan ku, ko kuma abin da kuka kiwo su ce duk tayar da za su yi da shi. To yanzu wannan kuɗin ko an ba da shi, an ce mutane za a ba su don saboda su sai su yi kiwo da noma. Da kyal in dai ba a samu harkar tsaro ta sanna ba, to sai dai wani ikon Allah.
Ƙungiyar ta ci gaban ƙasa da ƙasa IDA ita ce cibiyar Bankin Duniya da ke taimakawa ƙasashe mafi talauci. IDA na daga cikin manyan masu ba da tallafi ga ƙasashe 76 mafi talauci a duniya, 39 daga cikinsu suna Afirka. Ayyukan IDA na kawo canji mai kyau ga rayuwar mutane biliyan 1 da miliyan 600. Tun lokacin da aka ƙirƙiro IDA tana tallafawa ayyukan ci gaba a ƙasashe 113. Adadin alƙawuran da ya yi a kowace shekara ya kai dala biliyan 21 a cikin shekaru 3 da suka gabata, inda kusan kashi 61 cikin 100 na waɗannan adadi ke tafiya ga Afirka.